Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana. Shine Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 39. Tsayuwa tare da kaskasa kunnuwanta ta yi tana jin sautin zazzaƙan muryar shi yana huɗuba a kan ladubban fuskantar watan Ramadan, wanda zuwa yanzu kwanaki ne suka rage. A hankali ta fara taku tana nufo inda Hibba ta shimfiɗa musu sallaya. Ita kuwa Hibba ido ta zuba mata ganin yadda ta kasa kunne. Cikin murmushi ta ce, "Anta Aisha, me kike ji?" A hankali ta ce, "Wannan mai sunan malamin da yake huɗuban nan, kamar ina da wa'azuzzukan shi, amma kuma ban san sunan shi ba. Kamar dai kam na san wannan muryar." Murmushi Hibba ta yi tare da cewa, "Lallai ma kam, Anti Aisha, wai muryar Hamma Jabir ɗin ne ma kike cewa kamar kin santa? Kama fa kika ce, lallai kam my aunty." Da sauri ta kalli Hibba domin zuwa yanzu ta gane waye suke cewa Hamma Jabir ko Sheikh ko Jazlan ko Muhammadu. Wannan lokacin wani lokaci Umaima na kiran shi haka. Ta kuma fahimci wai shine mijin da aka aura mata, ta kuma gane sun taɓa haɗuwa sau biyu kafin yau. Ganin ta yi nisa a tunane-tunanen ya sa Hibba cewa, "A Aisha." Murmushi ta ɗan yi tare da sa hannunta ta amshi hijabin da Hibban ke miƙo mata. Cikin ranta take maganar zuci, mutum duk rayuwarsa tana cike da ƙalubale da matsalolin magauta sun sa shi a tsakiya, ko ta ina ya juya suna tare da shi. Amma bauɗewa ta hana shi ganewa, sai an yi magana ya ce wai ana yi mashi ihu a kai. Ko shi kunnen maciji ne da shi da ya fi kowa jin sauti, sai iya lullubka ɗibga-ɗibgan alkyabba yana ta ɓoye jiki kamar wani mace. Ta ja ɗan gajeren tsaki tare da ci gaba da zancen zuci. Yana nan jiki duk matsaloli, ya bari mutum ya ga iya inda abin da ke kan yatsun shi ma ya gagara. Shine kullum cikin alkyabba har ƙasa, uwa shine limamin harami. Sai an kashe shi a banza ya sa ƙannen shi da iyayen shi a matsala. Dan ni matsalar rashin ƴan uwana har huɗu ma ya ishe ni damuwar duniya, ba zan ƙara wa kaina damuwar wani ba. Da sauri ta juyo ta matso kan sallayar saboda jin har masallacin sun sallama sallar, saboda ta daɗe a tsaye tana zancen zuci. Nan dai suka yi sallah, kana Hibba ta miƙe ta fita. Ita kuwa Shatu sabuwar wayar da aka saya mata jiya da sabon layi aka haɗa mata komai ne ta sa hannunta ta jawo tare da komawa ta kwanta bisa sallayar. Layin Baffa ta sa kana ta kira, jin bata shiga ba ne yasa ta gane sun tafi kenan. Cikin sanyi ta kira ɗaya layin da wancan na wancan ƙasar tasu. Cikin sa'a kuwa ya shiga, sai dai ba a ɗaga ba. Sau uku ta kira, jin ba a ɗaga ba ta haƙura. Lambar Rafi'a ta saka ta kira, tana ɗagawa ta ce, "Rafi'a, Garkuwa ce." Cikin tsananin jin daɗi Rafi'a ta ce, "Alhamdulillah Garkuwa, ya kike? Ina kike? Ashe kuma abin da ya faru kenan?" "Alhamdulillah, mun rabu da matsalar ba'ana. Jiya na je rugar bani. Wai yau su Baffa za su tafi lardi." Cikin murmushi ta ce, "Kai Rafi'a, ki min magana da ɗaiɗaya mana, zan fi ganewa." Cikin dariya ta ce, "Eh, kya ce haka mana, kin yi bulum buƙui a masarautar Joɗa." Cikin sanyin jiki ta ja numfashi tare da cewa, "Masarautar Joɗa ko matsala, komai a baibai yake Rafi'a. Ba na fahimtar komai tunda na zo cikin wannan masifaffen masarautar, kaina a juye yake. Jina nake kamar a rami." Cikin rauni ta ce, "Rafi'a, abubuwa sun min yawa, da wane zan ji? Tabbas na yi farin cikin tsira daga tarkon ya ana, to amma ƙaddara ba ta yi mini adalci ba da ta kawo ni wannan wurin. Ke sani, Allah ya sani ina son ya Salmanu." Da sauri Rafi'a ta katse ta da cewa, "Ki ce astagfirullah, kada ki mance da auren wani a kanki kike cewa kina son wani." Hawayen da suka cika mata ido ta share tare da cewa, "Ba na son shi, ba na ko son ganin shi, kuma shi ma haka ne, baya so na, baya son gani na. Sauƙi na ɗaya da shi ma ba so na zai yi ba, kowa zai yi rayuwar shi, babu ruwan shi da wani. Shi yasa hankali na bai tashi ba sosai ma, sai dai ina cikin tarin damuwa Rafi'a. Babu yaya Gidi, Gaini, Sayo, Lado, Inna, sannan Junaina, Ummi da Baffa da nake gani.
In ji sanyi ma sai sun tafi, su sun tafi lardi. Ya zan yi in ji farin ciki ga wannan gida mai mutantani daban-daban, wasu ma na ga tsanar shi wancan mai jajayen kunnuwan za su ɗora a kaina. Ko uwar meye haɗina da shi da magautan shi za su haɗa da ni a ƙiyayyarsa? Su ji da shi mana, tunda ban san me ya shuka musu ba, don shi ma na lura ba kan wallasa ba ne, baki ne da shi ka a ce ɗirim yake ce musu kwanɗi, rashin tsoron shi da bani tsoro. Murmushi Rafi'a ta yi tare da cewa yanzu dai ya batun karatunki? Cikin sauke numfashi ta ce zan gaya ma Umaima. Cikin shakuwar su Rafi'a ta ce to sai na shigo, don magana ba za ta ƙare a waya ba. Da sauri ta ce yaushe za ki zo? Cikin sauke numfashi ta ce insha Allah dai kafin azumi zan shigo. Cikin sauri ta ce kafin azumi kuma? Azumin fa da ɗan saura, ba ma ki ce gobe ko jibi ba. Rafi'a, in baki zo min ba wa nake da shi da zai zo min? Ta ƙarashe magana cikin rauni, cikin tausayin Rafi'a ta ce to gobe ko jibi insha Allah. Cikin jin daɗi ta ce to sai kin zo. Daga nan suka yi sallama. A ranar da yamma Harun ya wuce jihar Janat, inda nan ne masarautar sarkin musulmai take. A hankali dai kwanaki suka yi ta gungurawa suna cuɗewa, Ramadan na ta ƙara gabatowa. Yayin da duk al'umma annabi suke ta shirye-shiryen tarban watan Ramadan. Yau dududu saura kwana 7 ne ake zaton za a fara azumi, in bai cika ba ma kwana 6. Tuni Umaima na ta shirin komawa jihar Tsinako saboda abban Harun ya matsa ta dawo saboda shirye-shiryen Ramadan. Ita kuwa Umaima tana jiran kayan auren da ta aika a haɗo mata a Dubai su iso ne, wanda ƙawarta ce ta bawa aikin, kuma 'yar nan cikin jihar Badamawa ne. Yau Lahadi ne ta kama ranar bautar aljihun baya ne, wannan yasa duk manya-manyan coci na cikin garin Badamawa ya cika makil da mabiya bayan addinin Kiristanci. A hankali motocinsu suka fara fitowa cikin masarautar Joda, suna kama babban hanyar da za ta sada su da asibitin tarayya na jihar, wato General Hospital Badamawa. Kamar kullum haka tawagar take, Lamido zai je kai ziyarar dubiyar marasa lafiya kamar yadda ya saba duk ƙarshen mako. Aƙalla motocin sun kai 10 suna tafiya a jere a jere har suka iso yankin da asibitin yake, inda nan babban hanyar hada-hadan cikin garin ne, wanda babban kasuwar jihar ma take akan titin. Wani tafkeken coci ne mai zaman kanshi a bakin babban titin LCCN yana nan a hannun hagu. Kana ta hannun dama kuma wani tsaftataccen masallacin Juma'a ne mai ɗan karen girma. Haka ya zama suna fuskantar juna masallacin da cocin. Kana sai an wuce ta gabansu za a ratsa kwanar shiga asibitin. To kasancewar duk ranar Juma'a 'yan agaji na toshe hanyoyin daga ƙarfe 12:30 zuwa kan a idar da sallar Juma'a su buɗe. Sai kafiran nan su ma suka tsiri duk ranar Lahadi tun 6 na safe za su toshe hanyoyin nan sai 6 na yamma. Wanda hakan ne ya jawo cunkoson ababen hawa a ta yankin wurin, sai ya zama duk masu son yin sallah a wannan masallacin Juma'a to rana sai a tsare musu hanya, sai dai masu zuwa da ƙafa. Wannan abin ya damu musulmai, ko da aka kai ƙorafi ga gwamnatin jihar sai cewa ta ita ba ta son fitina, a bar kowa ya yi addinin shi salon alum. Haka musulmai suka haƙura don a zauna lafiya. To masarautar Joda ba ta da wannan labarin sai yau da suka fito ranar Lahadi, da yake kullum ranar Asabar suke zuwa. A jere a jere motoci suke tafiya, kasancewar da sanyin safiya ne. Lokacin sun gama rufe hanyoyin, kana suna ta tsatsafowa gabas da yamma, kudu da arewa. Cikin mamaki motar su Lamido da saura duk suka tsaya. Saboda ganin motocin gaba sun tsaya, da sauri Sallama ya fita tare da dawowa baya zuwa gaban motar Lamido, yayin da motar Sheikh Jabir kuwa take can bayan su. Shi sauri yake zai je Bila Hospital don yi wa wata mata aiki. Rusunawa Sallama ya tare da cewa Allah rene halkaleru el mahabbe labi labi mai Allah rene kafirai sun rufe hanyoyin. Da sauri sarkin ƙofa ya fito ya zo ya buɗe wa Lamido marfin yadda za su ji juna da kyau. Cikin mamaki Lamido ya ce lafiya, me ya faru za su rufe hanyoyin? Da sauri duba gari ya ce Ai haka suke yi duk ranar Lahadi, su hana mutane sakewa a rufe shi tun safe sai yamma. Cike da mamaki Galadima da yanzu ya iso wurin ya ce, to don hakan na menene? Cikin sauri duba gari ya ɗan rusuna tare da cewa wai saboda musulmai na rufe hanyar duk ranar Juma'a saboda ba da tsaro, wai su ma shine suka tsiri hakan, an kai maganar wa gwamnati kuma ta goyi bayan su. Cikin ta'ajjubi suka kalli juna, kana cikin ba da umarni Lamiɗo ya ce, ka je ka ce su buɗe hanyar yanzun nan, ku je da sarkin aiki. Nan take suka juya suka nufi can inda yaran su ƙanana ke tsaye su kakkafa road close and stop. Suna zuwa jim kaɗan suka dawo tare da cewa ai yaran sun ƙi saboda sun ce gwamnatin jihar ta amince musu da haka. Wannan magana ya yi masifar ta sa zuciyar Lamiɗo cikin ɓacin rai, ya zaro wayar shi ya danna mai girma gwamnan kira. Inda ya ce maza maza ya ba wa kafiran nan damar buɗe waɗannan hanyoyin da suka rufe. Ba kunya gwamnan ya ce, ai to ai doka ce Allah ne, da kun bi wata hanya ya fi ko? Cikin tsananin tarin takaici Lamiɗo ya ce, mu je duk ku shiga mota mu canza hanya. Sun shiga kenan sai kuma suka ji matasa irin wanda suke gefen wurin suna cewa, Jahan, Jahan, Jahan. Da sauri duk suka fara leƙa suna kallon wanda ake kira da Jahan. Ɗan jarida mai zaman kanshi wanda jihar Adamawa da kewaye ke alfahari da shi. Duk da ya kasance musulmi mai suna ga ba nasu ba ne, kafirai kuma suna alfahari da shi a matsayin nasu ne. Cikin isa da ƙarsashi yake taku cikin wasu irin zafafan ƙananan kaya masu masifar kyau. Jahan kyakkyawa ne ajin ƙarshe a kyau, fari ne ƙal, hanci har baka, shi yasa da yawa sun kance shi inyamuri ne, idanun shi farare ne ƙalƙal, gashin kansa gwanin kyau, sai dai kafirin askin da ke kan shi. Yaran suna hango shi suka matsa, shi kuwa Jahan da kanshi ya buɗe hanyoyin gaba ɗaya, kana ya nufo motar fadawa da ke gaba, haɗe hannuwan shi yayi wuri ɗaya tare da musu alamar su yi haƙuri, kana ya musu alamar su wuce. Daga nan motar waziri ya nufa, su ma ya ba su haƙuri, haka ya ta yi har gaban motar su Lamiɗo. Cikin sanyar su na gaban marfin motar tare da jinjinawa Lamiɗo, kana ya ce, tuba muke Lamiɗo, ga hanya an buɗe. Wani irin sanyi da daɗi Lamiɗon ya ji. Gashi duk da gwamnatin ta kasance ta musulmi shi ya sanya ta hana shi adalci. Gashi wanda ba nasu ba ya zartar da adalcin. Haka ya rinka ba mutane cikin motocin haƙuri suna wucewa. A haka har ya je mota ta ƙarshe. Yana isa ya sa hannu ya buɗe marfin motar. Wani irin kallo mai cike da ma'anoni yake mishi. Sai kuma ya yi wani munafikin murmushi, ganin haka ne ya jawo motar shi ya tafi. Ya ja motar shi ya tafi. Washe gari ranar Litinin da hantsi Hajiya Kubra aminiyar Umaima ta iso da 'yan rakiyanta, kai tsaye har bakin fat ɗin Sheikh Jabir suka yi fakin, kana ta shiga cikin. Cikin farin ciki suka rukunkume juna ita da Umaima. Cikin dariya Umaima ta ce, Hajiya Kubra, amma kin shammace ni. Murmushi ta tare da cewa, a to ai na ga kin zaƙo kina son ki koma tsinako ne, na ce bari dai in hanzarto in dawo. Ta ƙarshe magana tana zama tare da miƙawa Jalal kaki ɗin, ta ce, yauwa Jalal, Jamil, ku shigo da kayayyakin. Ta to suka ce suka na suka amshi ki ɗin suka tafi. Nan suka buɗe motocin biyun, wanda ta zo a ciki da wanda direbanta ya zo a ciki. Nan suka rinƙa kwasar akwatunan suna shigarwa. Set biyu masu masifar kyau da tsadan gaske. Umaima kuwa tuni ta sa Juwairiya ta cika Hajiya Kubra da kayan ƙwalama a gabanta. Robar inibi ta ɗauka tana buɗewa, ta kalli Umaima cikin raha ta ce, Hajiya Khadija, ina ɗiyar tamu? Cikin murmushi Umaima ta ɗan jiyo ta kalli ƙofar falon Shatu tare da cewa, Hibba, Hibba. Na'am, Hibba ta amsa tana miƙewa tsaye. Ki zo ke da Aisha, ga Momi Kubra ta zo. Cikin jin daɗi Hibba ta miƙe tare da cewa, Shatu, wayyo Anti Aisha, tashi mu je. Cikin nutsuwa ta miƙe tsaye. Mayafin Arabian gown ɗin da ke jikinta ta gyara. Kasancewar shi guntun yasa bai ida rufe mata jelan gashin kanta da ta tufke ba. Suna fitowa Hibba ta faɗa jikin Hajiya Kubra tare da cewa, oyoyo Momi Kubra. Rungume Hibba tare da cewa, oyoyo ma Hibba ta muhibba ta. Sai ta kuma kalli Shatu da ke ƙoƙarin rusuna, da sauri ta riƙo hannunta tare da cewa, zo nan kusa da ni, ke ma ta ce ai.
Ba kya ganin yadda Hibba ta yi? Murmushi ta yi saboda fara'ar matar ya burge ta. Cikin sanyi ta ce, "Momi, ina wuni?" "Lafiya lau ta, gida ya baƙunta?" Cikin girmama ta ce, "Alhamdulillah." Hibba ce ta zamo daga jikinta tare da cewa, "Momi, wannan kayan fa?" Momi Hajiya Kubra murmushi Hajiya Kubra ta yi tare da cewa, "Na Anti Shatu ne." Da sauri ta zamo tare da sa hannunta za ta buɗe akwatunan da ke gabanta. Cikin haɗe fuska Umaima ta ce, "To uwar azarɓaɓi, wa ya sa ki? Tashi ki je ki kira mini ‘yar uwata, ki ce mata ga saƙon sun iso." Da sauri ta miƙe tare da cewa, "Anti Aisha, zo mu je side ɗin Hajiya Mama mu kira ta." Da sauri ta jujjuya kanta tare da cewa, "A'a, sai kin dawo." Tana faɗin haka ta miƙe ta koma falonta. Ummi, Anti Juwairiya da Umaima kuwa kallon junansu suka yi. Hajiya Kubra ce ta ce, "Kunya ko?" Murmushi Umaima ta yi tare da ɓadda zancen da haka. Ita kuwa Hibba da sauri ta je ta kira Hajiya Mama. Aiko kusan a tare suka taho da Batul. Ko da suka je, Umaima ta aika Ummi a matsayinta na jakadiyarsu take ta sanarwa Gimbiya Aminatu ta zo ta ga kayan auren da ta haɗa wa amaryar Jazlan ɗinta. Bayan duk sun zo ne suka bubbuɗe akwatunan 12n nan, duk cike suke makil da kayayyakin buƙatar amare. Abin sai wanda ya gani. Lokacin da aka buɗe akwatunan turarurruka, gaba ɗaya side ɗin ya cika da ƙamshi ta ko'ina. Manyan akwati biyu aka cika da dogayen riguna masu masifar kyau da tsada da taushi, sai kuma biyu da aka cika su da atamfofi da shadda da lace, sai kuma babba ɗaya da aka cika shi maƙil da lifaya masu azabar kyau da tsada. Babu kalan da babu, aƙalla sun kai kala 24. Sai biyu daga ciki ƙananan kaya ne birjik, sai wani babban bakko da aka cika shi da takalma aƙalla kala 15. Bakwai daga ciki suna da handbag, huɗu daga ciki fes gare su, huɗu kuma masu siffan sayyada ne masu kyau. Sai kuma kayan tarkacen mayuka da sabulai na jiki da kai. Kai, abin dai masha Allah. Da sauri Hibba ta zari takalma uku daga cikin takalmomin, ta nufi bedroom ɗinta da sassarfa tana cewa, "A tashi, bari in zo ki gwada takalman nan, ni dai sai in ga kamar za su yi miki kaɗan." Tana shiga ta ajiye mata takalman a gabanta tare da cewa, "Gwada mu gani." Sosai takalman suka yi mata kyau, haka yasa ta zura 'yar kyakkyawar farar ƙafarta. Ai kuwa ta mata cif cif. Cikin dariya Hibban ta ce, "Ashe dai zai miki daidai." Murmushi ta tare da gyaɗa kai tare da cewa, "Bakin raina kafar tawa ba." Daga nan ta juya ta koma falo, nan ta samu Hajiya Mama na cewa, "Wannan kaya haka Khadija, kin kashe kuɗinki a banza ƙanwata, wannan yarinyar ba matar auren Muhammadu ba ne." Cikin yin ƙasa da murya Umaiman ta ce, "Kar ki ce haka Hajiya Mama." Cikin ɓacin rai ta ce, "Khadija, ai dole in ce haka. Ke har yanzu baki gane cewa wannan yarinyar ba matar ahalin masarautar Joɗa ba ce? A gaban ki fa ta ƙi shan madarar barka da zuwa masarautar Joɗa, ta kuma kwaɓar da na hannun Jabir wanda shine na barka da zama magidanci. Haka fa za ta yi ta kwaɓar da duk wani abin ci gaba ko nasara a rayuwarsa." Batul ce ta ɗan gyara zamanta cikin danne baƙin cikinta ta ce, "A tsallake 'yan uwa jinin sarauta a je a kwaso mishi bagidajiya ba fulatanar daji, ba dole ta yi halin dabbobi ba tunda a cikinsu ta tashi. Ta san menene masarauta bare ta san ƙa'idojin shi da kuma nasabarsa." Ta ƙarshe magana tana son mai da hawayenta. Allah ya sani tana son Sheik, amma ta lura Hajiya Mama ta ƙi sa baki abin yayi, gashi har an auro mashi wata. Cikin murmushi Umaima ta ce, "Batul, za ki auri mai mata ne?" Cikin sauri ta ce, "In wani ne ba zan aure mai mata ba, amma in Hamma Jabir ne, wallahi ko mata uku gare shi da ƙwarƙwara biyar, in zai aure ni zan yarda in zama ta tara." Kowa ya iya allansa ya wanke. Murmushi Hajiya Kubran ta yi tare da cewa, "Ai lallai kam." Ita dai Hajiya Mama miƙewa ta ta fice rai a ɓace. Gimbiya Aminatu kuwa murmushi ta yi tare da cewa, "Ji ƙarfin hali, ita kafin uban Jabir ya auro ta, Allah ne kaɗai ya san adadin dukiyar da aka narka. Sam iyayen mazan yanzu sai a hankali." Cikin sauri Hajiya Kubra ta ce, "Matan 'ya'yan ma na yanzu ba irin na da ba ne. Shi yasa ake ta samun matsala ta ko'ina, kowa kansa ya sani. Shi yasa ake ta samun matsala ta ko'ina, kowa kansa ya sani."
Ita dai Umaima murmushi ta tare da cewa, "Juwairiya, Juwai, ke da Hibba ku je ku kimtsa mata komai a ɗakinta, ku shirya mata durowanta. Kana ku kimtsa mata kan dressing mirror. Kai kuma Jamil, ɗauki bakwan takalman nan, ka juye takalman. Juwairiya, ki sa shadda bakwai, lace bakwai, atamfa bakwai, kamfala bakwai, Swiss voile bakwai. A cikin atamfofin ki sa super wax biyu, English wax biyu, Holland biyu, sai Swiss atamfa ɗaya, sai ku sa a bakwan. Jamil, sai ka kai su wurin telan Juwairiya a yi ɗinkunan da wuri." Haka kuwa aka yi komai yadda ta ce. Bayan sun gama kimtsa mata komai da jera komai a mahallin shi ne suka fita, sannan Umaima ta shigo gefenta ta zauna cikin natsuwa ta ce, "Diyata, ga kayan sawarki, na so a ce sai iso tun kafin yau. To sha'anin nesa shi yasa kika ga bai iso da wuri ba. Duk kayan naki ne, ki sa wanda kike so a sanda kike so, saboda ke akai komai." Cikin tarin jin daɗi da ganin darajarta ta ce, "Na gode Umaima, na gode matuƙa. Allah ya saka miki da alkhairi." "Amin amin," ta ce, kana ta miƙa mata, ta miƙe tare da cewa, "Na ga kina son dogayen riguna, ranar da zan aika kin ce su kika fi so, ga su nan an kawo miki su da yawa." Murmushi ta tare da cewa, "Na gode sosai Umaima, Allah ya ƙara girma." "Amin amin," ta ce, kana ta fita. Ita kanta Shatu ta san babu karanta a duk kayan da aka jibga mata, komai mai kyau ne. Yau Talata da hantsi suna zaune a falon hadimai suka yi sallama da jakadiyarsu. Bayan ta ba su izinin shigowa ne suka fara shigowa, suna wucewa da a kicin da kayayyakin abinci. Kamar su shinkafa da shinkafan tuwo buhu biyu, tawara buhu biyu, sai gero katon buhu wanda a sirfe yake, taliyan manya da ta yara katon biyar biyar, crate crate na ƙwayaye biyar, jarakunan mai da na manja biyu, katon ɗin magi ɗaya, da su doya da dankalin Turawa mai yawa, da dai sauran duka kayan masarufan abinci. Haka suka rinka jida suna kaiwa sito. Bayan sun gama ne Umaima ta kalli Aisha cikin yin ƙasa da hannunta, miƙa mata 5,000, kana ta ce, "Ungo, ba su tukuici, wannan daga sto ɗin masarautar Joɗa ne. Duk kowane sashi haka ake kai musu in Ramadan ya kawo kai." Cikin jin kunya ta sa hannu ta amshi kuɗin, kana ta miƙa wa Hibba ta da cewa, "Hibba, ba su." Da sauri Umaima ta girgiza mata kai, sai kuma ta kalli Yadiman suna shirin fita ta ce, "Ku zo, matar Sheik na kiran ku." Ɗaya daga cikin su ne ya dawo a hankali ya iso ya rusuna gaban Shatu tare da yin ƙasa da kanshi cikin nutsuwa ya ce, "Gashi, mun gode, Allah ya kai mu baɗi lafiya." "Amin amin," suka amsa baki ɗayansu. Kana ya amsa ya miƙe ya fita, su kuwa suka je suka ci gaba da hirarsu. Washe gari kuma ranar Laraba, wanda ana zaton kwana 4 ne ya rage Ramadan ko ma 5. Umaima ce zaune ita da Sheik, ido ya zuba mata har ta gama maganar da yake yi take yi na batun ran Juma'a fa za su koma. Ta jaddada mishi kada fa ya mance yanzu yana da mata. Kan shi ɗan jinjina cikin kujerar tare da son kauda wannan zance ya ce, "Jadawalin jeren malaman da za su yi tafsirin Ramadan a jihohi mabambanta ya fito." Cikin alfahari da hakan ta ce, "Wace jihar kuma aka tura ka bana?" Ɗan gajeren tsaki ya ja tare da cewa, "Tunda nake a son a bar ni a jihata, kullum sai a tura ni wata jihar, sai bana kuma da nake son in tafi wata jihar suka bar ni a nan." Murmushin jin daɗin hakan ta yi tare da cewa, "Alhamdulillah, ka ga darajar aure ko?" Bai tanka mata ba, ita ma bata jira ya tanka mata ba. Ta ce, "Ya batun tafiya umara kuma?" Kan shi ya ɗan ɗago ya kalle ta, a hannun shi yana yasa yana shafa sajen shi, cikin nutsuwa ya ce, 15 ga watan zan tafi. Da sauri ta ce, "Za ka tafi ko za ku tafi?" Kan shi ya ɗan dafe tare da nazarin ya zai yanke magana, cikin nutsuwa ya ce, "Eh, za mu tafi." Yalwataccen murmushi ta yi saboda bata gano manufarsa ba. Cikin kulawa ya ce, "Ke fa, yaushe za ku je?" Tana ƙoƙarin miƙewa ta ce, 19 ga watan Ramadan za mu je. Da sauri ya ce, "Umaima." Komawa ta yi ta zauna tare da cewa, "Na'am." Cikin kwaɓa fuska ya ce, "Muna magana kuma za ki tafi, me za ki je ki yi a can ɗin?" Cikin murmushi ta ce, "Zan je wurin Aisha, akwai maganar da zami." Ba tare da ya san waye kuma wace mai suna Shatin ba ya ce, "Shi kenan to." Cikin kula ta ce, "Ko akwai wani abu ne?" Kai girgiza mata, ganin haka ya sa ta miƙe ta fita. Shi kuwa ya miƙe ya shiga bedroom ɗin shi.
Don yana son yin bacci tsakanin azahar da la'asar, saboda wannan bacci yana da amfani don zai taimaka wa mutum wurin tashi da daddare. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.